Wani al'amari ka zo min da shi wanda zai ƙayatar da ni? Ranka shi daɗe, yanzu zaka ji bayani. Kana shiga YouTube a akwatin nema zaka shigar da AU Mafara TV, sai ka danna madannin nema. Kana shiga zaka danna madannin subscribe, sai kuma ka danna hatimin ƙararrawa ta yadda ana ɗora sabon abu zaka gani. Daga nan fa sai kallo kyauta. Kama daga shirye-shiryen barkwanci da nishaɗi zuwa fina-finan ban dariya na da.
Wallahi ba zan asara a banza ba. Za ki san wa kika taɓa. Kin taɓa wanda kika taɓo Allah. Ba banza ba. Duk abin da ya same ki ni ne. Kin taɓa ɗan tsubbu. Za ki ga yadda ake makaru. Kin taɓa ɗan asiri.
Zuwa waƙoƙi.
Rana ta masoya in ta zo zan nuna ta wa soyayya.
Ga fina-finan Hausa.
Me yasa kake guduna? Ka tafi baka faɗa mini ba, ka dawo ma baka sanar da ni ba. Me ka
Dakata da Allah. Waye ma ya faɗa miki cewa na dawo kuma ina nan wurin?
Gajerun wasannin barkwanci.
Wai wannan mayafin da kika ji ne kike sallah kika kuma kunso shi a cikin ki?
Yo ai mai gida, wannan ciki ne.
Cikin me?
Ciki na haihuwa.
A'a, to Allah in hauka ciki ki daina da Rasulullahi. Jiya jiya na faka auren.
Mai gida, jiyan fa.
Da yake aunan wa ake a kasuwarin nan, a kasuwarin mu na auren ka miki.
Duk wannan tarin nishadi yana nan a sankame a tashar YouTube ta AU Mafara TV. Kwantaya ba gaugautawa.
Kan zai zama ba komai ai sai dai akan wani ba a gare ka ba. Domin kai fa mutum ne mai fara'a, mai yawan barkwanci.
Sauyin yanayi ne kawai. Ni ma yanayin nawa ne haka na tsinci kaina.
Kai, wallahi ƙarya kake yi. A ko dai inda kake yin aiki ne, a gidan da kake aiki aka kore ka ka dawo garin nan.
Sai abin da zaka faɗa kuma sai ka faɗa, ni na riga na faɗa maka abin da ke rai.
Kai? To, ta faru ta ƙare. Duk gudun da kake yau an ritsa ka. Ga mutuniyar nan zuwa.
Ina wani za ta je kuma ta ci kwalliya haka?
Ina ko za ta je wanda ya wuce wurinka? Ka san dai ba taɓa cin wannan kwalliyar ba a ce ba wurinka ta zo ba.
Wuri na ko?
Ƙwarai kuwa.
To dalla da kai munafiki ne. Na rantse da Allah kai ka faɗa mata cewa na dawo.
Ni? Rufa min asiri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sannun ku da hutawa.
Yawa, wani.
A dai wurin ka na zo.
Gashi nan zuwa. Yana zuwa uwaye. Kai in banda abinka. Ban taɓa ganin inda mutum yake gudun masoyiyar shi ba. Duk garin nan fa ta ƙi kowa sai kai. Me yasa kake wulaƙanta ta? Wallahi ka ji tsoron Allah. Wallahi ka ji tsoron Allah.
Kanka.
Me yasa kake guduna? Ka tafi baka faɗa mini ba, ka dawo ma baka sanar da ni ba.
Kin fi kowa sanin dalili ai ko? Da haka ba kya buƙatar wani dogon bayani a wurina.
Ai dalilin ka bashi da ƙarfi, barantana in yi amfani da shi, amma in dai haka ne ka.
Dakata da Allah. Waye ma ya faɗa miki cewa na dawo kuma ina nan wurin ma? Tambayan ki nake. Dan Ladi ne?
A'a, ba ɗan Ladi ba ne.
To waye?
Ba sai ka ji ko wane ne ba.
Ai haka ne, gaskiya ne. Ba na buƙatar in san ko waye ma, ki bar abinki.
Yanzu tafiya za ka yi, Ado? Wallahi ba inda zani, ina nan ina kallon ka.
Tunda baka santa, ni ka sani a ciki. Ina santa.
Me yasa ba za ka je da kanka ba? Dole sai na sa maka hannu?
Saboda ai na ga tafi jin maganar ka.
To babu ruwana, ba da ni za a yi wannan cin amanan ba. In za ka iya yi da kanka je ka yi.
Me abincin amana a ciki? Bayan ya sake ta kuma ya bar gari. Ni ban ga wani abincin amana ba ana.
Ai sai gwada ƙarfinka da Allah, malam, ka rabu da ni. Kai munafiki ne. Kai ka gaya wa yarinyar nan cewa ina nan, inda ba gaya mata ba ta wutar zana nan gurin ba. Da haka sai ka zauna kai da ita a gurin.
Haka ce? Kinga.
Ado! Ado! Ado!
Kinga. Ni fa nake miki magana. Wannan ai shashanci ne.
Daga nan? Wala mutunci? Tuntun yana aike ki ɗebo ruwa, amma sai ki shanta ki abin ki zaman ki. Ina kika je?
Daga gurin Ado nake.
Ado? To, aka ya kuma?
Kira na yi akan magana auren mu.
Ya ce da ke yaya?
Ya ce daga gidanmu a tura shi, yana jin kunyar iyayensa.
To, yi ƙwarai kuwa. Yana jin kunyar iyayensa, ke ko da baki da kunya, baki ji kunya naki iyayen. Saboda ka sai ni in tashi kuma tsofe tsofe da ni in kama hanya in je kuma nemo maki aure ko in ce muna son ɗansu ko? Ko ba haka ba ne? Kin ga, shiga gida. Maza ki karasa aikin nan saki. In ku kike saki ke samun wasa ce lamarin nan, ranki zai ɓaci kafin dawo. Sha sha sha. Mara mutunci. Ko za ki ci ko banza ake. Ya da suna da zamani. In ba da zamani ta biyo kuma namiji nake cewa wai budurwa ta aika gida.
Shikenan umma, ki haƙuri. Insha Allah ina fita zan je in gaishe su.
Ni fa ina maka magana ne saboda zumunci yana da matuƙar muhimmanci.
Gaskiya ne, zan je in Allah ya yarda.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Alhamdulillah, yawa. Gara da Allah ya sa na same ka a gida. Dama neman ka zan tafi.
To.
Lafiya malam?
Baban uwa ne ya zo ya same ni a majalisa. Ya ce mani lallai kai Adamu kun yi magana akan maganan auren yarinyar nan.
Da ni?
Ƙwarai kuwa.
A'a.
Kamar yaya? Kana nufin ba ku yi haka da ita ba?
Wallahi Allah ni ban yi wannan magana da ita ba. Haba umma. Ta yaya zan je ina neman matar da take auren abokina? Kuma a dalilin ta fa bar garin nan. Kawai shikenan dan ya tafi ni kuma kawai sai in je ina neman ta. Har mun manta da irin masifar da ta sanya mutane, kin tarewa ta yi a gidansa fa har sai da ya sake ta. Na gaya mata cewa ni da ita babu wata dangantaka da za su shiga tsakanin da ita har abada.
Kana nihin ba ku yi wannan magana da ita ba?
Wallahi Allah ba mu yi ba abba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To ka ji malam.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ka ji yarinya fa. Ai duk inda take, ka gani duk inda ai na je gidansu. Neman ta. Yanzu ke dan baki da mutunci. Ni za ki riƙa ɗauka kina yawo da ni, kina yawo a gari kina cewa ni na ce zan turo iyaye na su zo gidanku a yi maganan aure? To ai idan zan nemi wata mace ba zan nemi mace irin ki mara mutunci ba, wanda a garin ma an san ba ta da mutunci ballanta na kunya.
Duk na shirya ɗaukar duk kalaman da zai fito daga bakinka, ban ga laifinka ba.
Kaga, kaga.
Ku bar shi ya mare ni, ai a cikin soyayya ne.
Kin ga. Ku zama shaida, kuma ku zama shaida, kai ma shaida ne.
Ka kai haƙuri.
Wallahi in kika sake amfani da sunana, na rantse miki da Allah, kin ga ai garin nan itace ne ko ina ko, wallahi babballa ki zan yi sai na karya ki.
Kin ga, rabu da shi. Ni da ke mu tare mu rufa mu junan mu asiri. Kawai ki fita harkar shi.
Allah ya kiyaye, me zan yi da kai? Duba kan mummuna da kai, me zan yi da kai?
To. Ni? Ya wulaƙanta ki, ni ma ki wulaƙanta ni? Hanya ko dai asiri ma yarinyar nan ne take bibiyar shi haka.
Wani al'amari ka zo min da shi wanda zai ƙayatar da ni? Ranka shi dare, yanzu zaka ji bayani. Kana shiga YouTube a akwatin nema zaka shigar da AU Mafara TV, sai ka danna madannin nema. Kana shiga zaka danna madannin subscribe, sai kuma ka danna hatimin ƙararrawa ta yadda ana ɗora sabon abu zaka gani. Daga nan fa sai kallo kyauta. Kama daga shirye-shiryen barkwanci da nishadi zuwa fina-finan ban dariya na da.
Wallahi ba zan asara a banza ba. Za ki san wa kika taɓa. Kin taɓa wanda kika taɓo Allah. Ba banza ba. Duk abin da ya same ki ni ne. Kin taɓa ɗan tsubbu. Za ki ga yadda ake makaru. Kin taɓa ɗan asiri.
Zuwa waƙoƙi.
Rana ta masoya in ta zo zan nuno ta wa soyayya.
Ga fina-finan Hausa.
Me yasa kake guduna? Ka tafi baka faɗa mini ba, ka dawo ma baka sanar da ni ba. Me ka
Dakata da Allah.
Waye ma ya faɗa miki cewa na dawo kuma ina nan wurin?
Gajerun wasannin barkwanci.
Wai wannan mayafin da kike ji ne kike sallah kika kuma kunso shi a cikin ki.
Yo ai mai gida, wannan ciki ne.
Cikin me?
Ciki na haihuwa.
A'a, to Allah in hauka ciki ki daina da Rasulullahi. Jiya jiya na faka auren.
Mai gida, jiyan fa.
Da yake aunan wa ake a kasuwarin nan, a kasuwarin mu na auren ka miki.
Duk wannan tarin nishadi yana nan a sankame a tashar YouTube ta AU Mafara TV. Kwantaya ba gaugautawa.